ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام، وأعد لهم أجرا كريما. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Asabar 10 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1444, wanda ya daidai da 1 ga watan April shekara ta 2023 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma, za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Ma'ida, min ajli dhalika katabna ala bani Isra'il.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس، وكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, a dalilin abin da ya gabata, abin da ya gabata ko dai na kissan ‘ya'yan Annabi Adamu alaihi salam, watlu alaihim naba abnai Adama, ko abin da ya gabata na wato rayuwan Yahudawa da hukunce-hukuncen da aka yi masu da saɓawan da suka yi da abubuwan da suka yi dai har suka je suka shiga ardu te. To bayan fitowa daga te, abin da ya rage shine ci gaba da gudanar da rayuwansu. To katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan, ko a'a, min ajli zalika, min ajli an yi umurni da ku cika alƙawurra yanda ya zo a farkon sura, ya ayyuhal ladina amanu aufu bil uqudi. To da dalilin wannan aufu bil uqudi, katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala nasa jami'a. Ko dai menene, min ajli ɗaya daga cikin abubuwan da suka gabata wanda suke hukunce-hukunce ne, wasu sun shafi banu Isra'ila su kaɗai, wasu kuma sun shafi al'umma gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dalilin haka muka rubuta wa banu Isra'ila ko muka fardanta masu a cewa wanda ya kashe rai ba tare da rai ba kuma ba tare da wani barna a bayan ƙasa ba, To daidai yake da ya kashe dukkan rayuka gaba ɗaya, wato dukkan mutane. Haka kuma wanda ya kare rai ya hana a kashe ta, shi ma kaman ya kare dukkan rayuka gaba ɗaya ne, ya hana a kashe su. Kuma manzanninmu sun zo masu da bayyanannun ayoyi, amma duk da haka da yawa daga cikinsu sun kasance masu barna da wuce iyaka a bayan ƙasa, watan wuce iyaka cikin barna. A wannan ayar, kamar yadda muka gani, ta biyo bayan watlu alaihim naba abnai adama, kamar yadda muka ce shi ma jiya mun yi bayani a ibnai adama da sabanin malamai akan wa ake nufi da ibnai adama. Wanda ya kashe rai ba tare da rai ba ko barna a bayan ƙasa. Mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaya mana ran ɗan adam ko jinin musulmi baya halatta sai a ɗayan dalili uku. La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin: as-sayyibu zani, wan nafsu bin nafsi, wat tariku li dinihi al-mufariqu lil jama'a. Rai ba ta halatta a wato a kashe ran mutum sai a ɗayan dalili uku waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mana. Dan haka idan ba mutum ya kashe rai ba, a wanda yake duk da wannan shar'u man qablana ne, amma wasu malamai kamar malaman Ahnaf sun dogara da shi wajen daidaitawa tsakanin jini ba tare da lura da addini ba. Wato ko musulmi in ya kashe wanda ba musulmi ba, hukuncinsa daidai ne da idan wanda ba musulmi ba ya kashe musulmi ko kuma musulmi ya kashe musulmi. Saboda Allah subhanahu wataala man qatala nafsan ya ce bi ghairi nafsin, saboda kadasar rai a wajen Allah, watan girmanta rai ta halittan Allah gaba ɗaya. Ba ana maganar ran musulmi ko wanda ba musulmi ba, rai da kiyaye shi, kiyaye rayuwa na ɗan adam gaba ɗayansa. Faka annama qatala nasa jami'a, kai ka ce ya kashe mutane ne gaba ɗaya. A malamai suka ce abin da yasa aka ce faka annama qatala nasa jami'a saboda dalilai. Na farko, ana magana ne, ana tamhidin magana ne akan hiraba. Shi kuma hiraba, idan mutum ya kashe ɗan adam, to babu wata rai da za ta iya cewa ta yafe mashi. Dole ne dukkan mutane su yi tarayya su tabbatar cewa an karɓi haƙƙi, watan an kashe shi shi ma yanda ya kashe wannan wanda ya kashe ɗin. Na biyu, wato idan mutum ya kashe rai ɗaya ko ya kashe rai 1000 ko ya kashe duka mutane, hukuncinsa dai iri ɗaya ne, shine shi ma a kashe shi. Ko babu misali bambanci tsakanin kashe ɗaya da kashe 100 ko kashe 1000. Saboda haka man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala nasa jami'a. Saboda hukuncin wanda ya kashe mutane gaba ɗaya da wanda ya kashe ɗaya duka a shari'a hukunci iri ɗaya ne, shi ma a kashe shi. Aw fasadin fil ardi, me ake nufi da fasadin fil ardi? Fasadin fil ardi, in aka ce fasad, yana da ma'ana kashi biyu. Wata ma'anan sha'am shine duk wani abu da ɗan adam zai canza shi ya ɓata shi daga yanda Allah subhanahu wa ta'ala yi shi, fasad ne. To amma mun sani ba ana nufin wannan ma'anar mai faɗi ba ne. Fasadin da ake nufi shine bayanin da zai zo a baya na hiraba, wato na banditry, mutane su tashi su ɗauki makami kawai su ta kai ta'addanci, harin ta'addanci akan wasu mutane, ba su ji ba ba su gani ba. To shine fasadin fil ardi da ake nufi, watan irin wanda ƙabila ya aikata a wannan wajen. Faka annama qatala nasa jami'a wa man ahyaha, wanda ya raya ta. Duk da Alqur'ani ya ce rayawa, amma abin da ake nufi shine wanda ya kiyaye ya hana a kashe, wanda ya tsaya ya hana a kashe rai ɗaya, ya inqadhinta, ya kiyaye ta daga kashewa, to shi ma kaman ya kiyaye dukkan mutane ne. Domin idan ni na kiyaye ɗaya, kai ka kiyaye, shi ya kiyaye, sai mu zama duka mun kiyaye, sai ya zama a mun wato kawo iyaka ga zubar da jinin ɗan adam. Saboda haka idan kowa ya ɗauka cewa saƙon zuwa gare shi ne shi kansa, kuma ya aikata saƙon, to wannan zai zama dalilin a kiyaye rayuwan bayin Allah gaba ɗaya. Wa man ahyaha Faka annama ahya nasa jami'a walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinat. Kuma manzanninmu sun zo mana, sun zo masu da bayyanannun ayoyi. Mun faɗa cewa dukkan manzanni da Allah subhanahu wataala ya aiko, in banda guda 10 a cikin manzannin da aka ambata a Alƙur'ani, wasu ma suka ce a cikin manzanni gaba ɗaya, saboda haka hadisin, lafazin hadisin ya zo a riwayan Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, a dukansu a cikin Banu Isra'ila ne. Saboda haka manzanninmu sun zo masu, mun sani a cikinsu akwai wanda ‘yan gida ɗaya dukansu annabawa ne. Haka Allah subhanahu wataala, wato ba kamar yadda muka faɗi a baya, babu waɗanda aka yawaita aiko wa manzanni kaman su. Thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Amma duk da haka, da dama daga cikin su, duk da wannan ni'imomi, duk da wannan hukunce-hukunce, amma da yawa daga cikin su suna wuce iyaka a bayan ƙasa cikin yawaita zubar da jini. Wato zubar da jinin ma, in aka ce musrif, asrafa, shine mutum ya yi barna, ya wuce iyaka, ya wuce iyaka cikin barna. Wato akwai barna da za a ce eh, wannan kila daidai barnan da ya saba, aka saba gani, duk da duka barna babu kyau. To amma akwai barnan da za a ce eh, to wannan shine abin da mutane suka saba. Amma idan mutum ya wuce iyaka, to sai a ce asrafa, ya wuce iyaka kenan cikin watan ɓannatarwa. To su ba su tsaya akan ma kada su kashe rai ɗaya ko su kiyaye rai ɗaya da Allah ya umarni ba, a'a, sai suka wuce iyaka, suka zama masu israfi, wato masu wuce iyaka cikin zubar da jini, su riƙa zubar da jinin da ba ma dalili. A je a kai hari ƙasa, a kashe dubban ɗaruruwan mutane ko a sharrada miliyoyi, a dawo daga baya a ce kuskure aka yi, wallahi ashe kuskure ne, ashe mun sami ma'lumat ne khati'a, intelligence report ne wanda ba daidai ba ya kai mu zuwa ga aikata haka. A halaka 100,000 ko dubban ɗaruruwa, a dawo a ce wallahi akan kuskure aka yi, ba a sani ba ne. To kaga fil ardi la musrifun. To kuma wannan haka zai ci gaba da faruwa, duk da Allah subhanahu wataala ya ce wasu daga cikin su ne. Na'am.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, babu wani sakamako ga waɗanda suke yaƙan Allah subhanahu wa ta'ala, suke yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suke yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, sai dai kawai a karkashe su, ko a rataye su, ko a yanke hannayensu da ƙafafunsu tare da saɓawa. Misali, an yanke hannun hagu, a yanke ƙafan dama, ko kuma a kore su daga bayan ƙasa. Wannan kuma dalili shine suna da taɓewa a nan duniya, kuma a ranar tashin kiyama suna da azaba mai girma. Wannan ita ce hukuncin da muka faɗa a ta ayatul hiraba, watan ayan ta'addanci, ayar da ta magana akan mutane masu ta'adda, mutane masu ta'addanci, wanda yake mun san kissan dalilin saukan ayan ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wasu mutane da ake ce ma'uraniyun, mutanen Uraina, sun zo Madina suka nemi shiga musulunci. Bayan sun karɓi musulunci, sai ya zama suna da lalura, suna ta rashin lafiya, suna ciwon ciki, ruwan garin Madina bai karɓe su ba, yana haifar masu da hasasiya, wato suna da lalura da shi. Sai aka ce to su je bayan gari, akwai raƙuma na manzan Allah, na sahabbai na musulmai, su je su a ba su bawalin wannan raƙuman su sha, zai zama maganin wannan cutar nasu. A wato yana daga cikin al'adar Larabawa a lokacin, ana shan bawalin raƙumi yana maganin cuta.
Duk yawancin irin waɗannan abubuwan da suke khadi'a lit tajriba. Ran nan nayi magana amma ban faɗaɗa ba a magana akan wato al-ahkamu tajribiyya da al-ahkamul aqliyya. Manzo ya zo ne dan ya shiryar da mu a cikin al-ahkamu shar'iyya wal aqliyya. Al-ahkamu tajribiyya baya daga cikin aikin manzanci, ko da manzo yayi bayani, amma baya cikin aikin manzo, watan ɗan saƙon Allah subhanahu wata'ala ya karantar da mutane abubuwan da a hukunce-hukunce ne na tajriba. Watan an ce tajriba shine gwaji, watan abin da mun yi yau mun ga ga yanda aka yi, gobe mun gwada, abubuwan da suka shafi ɗabi'a. Saboda haka magani, in an yi kaza rashin lafiya kaza, in an sha kaza yana magani, ko da ka ji a hadisi cewa abu magani ne, to yana tabbatar da wani abu ne wanda dama Larabawa a wannan lokacin suna amfani da shi a matsayin magani, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a matsayin tabbatar da abin da Larabawan wannan lokacin suke magani da shi. Ina fatan mun fahimta, saboda hukunci ce ta tajriba, watan tana buƙatan kawai ɗan adam ya gwada ne, gwaji ne da ilimi ne na gwaji. Kuma kamar yadda muka faɗi, wannan baya da addini, da ba Yahude da ba Nasare da pagan mara addini da ba Majushe, dukansu suna amfana da juna a cikin wannan. Ba su damuwa da tambayan yayin ya sami wannan ilimin, in dai sun yarda da cewa mai ilimin ne, kawai za su yi amfani da tajribarsa, za su areta. A yanzu misali magunguna da dama da muke amfani da su a nan, za ka samu sun zo ne daga China. Ba mu tsayawa tambayan a mutanen China ba ko bautan Allah ba su ko kaza, menene hujjansu a cikin amfani da wannan maganin misali. Kawai za mu yi amfani da shi saboda sun gwada a wajensu ya yi masu amfani, kuma su ɗan adam ne kamar mu, da haka muna amfani da shi. To akan wannan ka'idan aka ce su je su sha wannan abwalin ibil. Abin da yasa na ɗan tsaya ne wannan talikin, a kada dogara da abin da ilimi ya isa gare shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tajriba, na gwaji, ilimin science. Kada dogara da ilimin magani a wancan zamanin ya hana mu amfana da ci gaban da ilimi ya samu a fannonin magani, a fannonin tajriba na rayuwa a yanzu. Watan gwargwadon yadda zai yi abu ya zama magani ne a wani lokaci, amma ilimi ya ƙara bincike, an isa an gano akwai ma wani ko wata illa tare da shi, akwai wani side effect kila misali. Saboda haka babu laifi in an gane wani magani, kar ka tsaya ka ce a'a, ai tun daga wannan shi ya zo a hadisi dole shi za a amfani da shi. Lalle duk abin da ya zo a hadisi tabbatarwa ne na cewa wannan abin din maganin ne. Allah ya ganar da mu. Saboda haka suka fita, suka je suka sha bawalin raƙuman suka warke, sai kuma suka kashe makiyayin, suka daddatse shi, suka yi sassoke idanunsa, suka gudu da raƙuma. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yasa aka bi su, aka kamo su, aka zo da su, aka yi masu gaba ɗayansu yadda suka yi wa wannan makiyayin na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma tada alaikum. Saboda haka aka yi masu irin yadda suka yi wa makiyayin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka zubar da su har suka mutu. To a daga baya ayan Alƙur'ani ya sauka yana tabbatar da wannan hukuncin, amma tare da bada tafsilin ga yanda ya kamata a yi shi, ga yanda ya kamata a aiwatar. To shine wannan, inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, waɗanda suke yaƙan Allah, suke yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In an ce yaƙan Allah, kamar yadda muka sani, mafi girma shine wato faɗa da Allah cikin rububiyarsa, inkarin rububiyar Allah ko wato shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan nan a ƙoƙarin kawo canza abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke na tsarin rayuwa. Mutum ya ce wannan tsarin na Allah bai mashi ba, wanda yake Allah da ya halitta ne ya kawo tsarin, ya ce ga yanda yake so ka rayu, sai ka ce a kai wannan tsarin bai maka ba, ga yanda kake so ka rayu.
To wannan ma yaƙi da Allah ne subhanahu wataala. Sannan daga cikin yaƙi da Allah, yaƙi da mutanen Allah. Yaƙi da mutanen Allah, zaɓaɓɓun bayin Allah, mutum ya riƙa faɗa da su, to shi ma wannan yaƙi ne da Allah, saboda hadisin man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk mutumin da ya ƙiyayya, ya yaƙi, ya gaba da waliyina, watan ya adawa da waliyina, inji Allah subhanahu wataala, to lallai na yi fito na fiton yaƙi da shi. A nan wajen baya nufin ni Abdullahi na san wannan Abdurrahman waliyi ne a wajena a kyakkyawan zatona da shi. Idan Abdurrahim ya faɗa da shi, shi kenan sai in ce Abdurrahim ya zama yana yaƙi da Allah, ba abin da ake nufi ba kenan. Inda haka ne, da sai a ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda su ne muka fi yaƙini akan walittakansu, da wanda ya yaƙe su, kuma mun ga yaƙi tsakaninsu da juna ko? Illa mu ce wane yana kan kuskure, wane yana kan daidai, amma ba wanda za a ce ya yi yaƙi da waliyi saboda ya fito ya yaƙi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wane, saboda yaƙin da ya akan ijtihadin sa ne, yana ganin cewa wannan abin shine daidai. Mun san kuma ka'idan man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahidun ko? Duk mutumin da ya ijtihadi ko da yayi kuskure yana da lada guda ɗaya. Ba yayi ne akan wannan waliyin Allah ne ba, amma duk da haka yana waliyin Allah, ni zan yaƙe shi, zan yi faɗa da shi. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka ko a bayan zamanin sahabbai, sauran zamaninnuka har zuwa zamanin mu, ba don ka ga mutum yana faɗa da wani wanda kake kyautata masa zaton cewa wannan mutumin waliyi ne ba, shi kenan yana nufin wannan ya shiga cikin masu yaƙi da Allah, ba dole haka ba. Zai yuyu abin da yasa yake yaƙansa wani kishi ne ga addinin Allah, shi ma wani abu ne yake gani a irin nashi ijtihadin da irin nashi fahimtar cewa wannan mutumin ya saba da shi, yake yaƙansa saboda kare addinin Allah ko kare sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba zai haƙaƙa mutum mai yaƙi da waliyi ba ne sai idan ya zama yana da sanin cewa wannan mutumin mutumin Allah ne, sai ya riƙa yaƙi da shi saboda shi mutumin Allah ne, kamar yanda wanda ayar ta sauka a kan shi ta faru da shi. Domin wannan ayan ba za mu ce kansa ta faru sauka ba, amma farkon wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbaka auyun min al-ardi a kansa, to shine wannan Al-Hakam. Al-Hakam baban Marwan ibn al-Hakam. Mun san Marwan ibn al-Hakam. Marwan ibn al-Hakam shine sarki na Banu Umayya. Duk sarakunan Banu Umayya ƴaƴansa ne, dukansu zuri'ansa ne. Saboda haka shine sarki na farko, watan bayan Muawiya ya yi mulki, ɗansa Yazidu ya yi mulki, mulki ya tafi wajen Muawiya ibn Yazid, shi bawan Allah ne salihi. Saboda haka da aka bashi sai ga kai, shi wannan abin fa ba haƙƙinsa ba ne, bai cancance ta ba ta kowace fuska. Ba an maida abin gado, kuma in gado ne, in gado za a yi a mulki al'umman musulmi, to ba wanda ya fi cancantan mulki kamar 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin idan shugabanni daga Quraysh ne, to ballantana kuma daga gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Dan Quraysh ba su sami wannan girman ba sai saboda jibintan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. To ina ga kuma 'yan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ya ga cewa shi bai cancanta ba, ya sauka. To bayan wannan saukar nashi, abubuwa da yawa dai sun faru. Akwai Khalid ibn Yazid da Abdullahi ibn Zubair, kamar da yadda aka sani duka suna munaza'a da Marwan ibn al-Hakam. Marwan ibn al-Hakam dangin su ne. Shi kuma al-Hakam din wani mutum ne fasiki, musulmi ne, amma ya yi aiki irin na munafukai. Domin wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, yana tafiya. To ka san kalan tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza masha takaffa'a ka annama yanhatu min sabab ko an sabab, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya, sai ya ga Alhakam yana kwaikwayon tafiyansa a babin izgilanci, a babin izgilanci. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kore shi zuwa Ta'if, ya kore shi, ya raba shi da Madina. Shine farkon hukunci da aka fara yi na auyun fa min al-ardi. Sai ya kore shi zuwa Ta'ifa. Yana Ta'ifa, yana can yana Yawo, yana kiwo, yana abubuwa. Da Sayyidina Abubakar ya zo ya zama khalifa, ya aiko yana ta roƙo Sayyidina Abubakar ya dawo da shi Madina. Sayyidina Abubakar ya ce ba zai canza abin da manzon Allah ya yi ba. Manzon Allah ya kore shi, ya kore. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda gaba ɗaya, shi ma ya zo ya ta roƙo yana son a dawo da shi Madina, ya ce sam ba zai dawo da shi. Sayyidina Usman yana da raunin zuciya, yana da, kamar yadda aka sani, raqiqul qalb. Saboda haka da ya aiko ya nema, sai ya ga cewa to ya ijtihadin sa cewa to ai kila yanzu wannan mutumin da ya kamata ya shiga taitayin sa, kuma tunda dama tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kwaikwayon tafiyan manzon Allah, izgilancin nan ne yasa kuma yanzu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a baina zaharanihim a zahiri, to saboda haka ba laifi a dawo da shi, ya dawo ya zauna. Saboda haka ya dawo da shi, to kuma ya dawo da shi din, ya haifi waɗanda ƴaƴan shi suka zo suka zama abin da suka zama, duk da sun ba da gudunmuwa mai girma cikin yaɗa addinin musulunci a bayan ƙasa, amma kuma sun yi fajirci mai girma a cikin tarihi, wanda yake tarihi ba wato mafi yawansu sun yi fajirci mai yawa ta hanyar yaƙan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yaƙan malamai da salihan bayin Allah, wato tsams na ma'alim da dama na addinin musulunci. To Allahu alam, kila dalilin da yasa ko daga cikin dalilin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kori babansu kenan, Allahu alam, zuwa Ta'if ya je ya zauna a can saboda kada fitinan sa ma ta dawo ta zo nan kusa. To amma tun da dai abin da Allah ya kaddara, to shi wannan hakan din shi aka fara tabbaka wannan hukuncin nafiyu min al-ardi a kansa, watan kora a bayan ƙasa. Allah subhanahu wataala ya ce to sakamakon waɗanda suke yaƙan Allah da manzan Allah, wa yas'auna fil ardi fasada, kuma suke yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Ɓarna a nan kai tsaye ana nufin hiraba, wata ana nufin banditry, ana nufin ta'addanci da makami. Duk mutumin da zai ɗauki makami ya firgita mutumin da bai ji ba bai gani ba. Idan ana yaƙi, wannan abokin yaƙi ya kai hari ga abokin yaƙinsa, wannan ba sunan shi hiraba ba, sunan shi yaƙi. Idan akwai sa'insa tsakanin ƙabilu biyu, wasu suka zo suka kawo hari wajen wannan ƙabilan, ba sunan shi hiraba ba, sunan shi al'akhdhu bi tsari. Waɗannan sun kashe ma waɗannan ɗa, waɗannan suka tashi suka je za su rama, wannan sunan shi al'akhdhu bi tsari. Duk yana da suna da hukunce hukuncen su. Amma hiraba shine mutane su ɗauki makami su je su kai wa wasu hari, su tare su a daji kamar 'yan fashi, su tsorata su, su firgita su da wannan makamin, su ƙwace dukiyansu ko su wato su ta'addanci akan rayuwansu ko kan iyalinsu ko dukiyansu. A wasu malamai suka ce a'a, ba wai a daji ba, ko a cikin gida mutumin da zai ɗauko makami, ko da wuƙa ce, in dai za ta iya kisa, ba sai bindiga ba, ko da wuƙa ce, in dai za ta iya kisa, ya shiga gidan wani ya nuna masa wuƙa ya karɓi kayansa, ko ya nuna masa gatari, abin da dai zai yi a kisa da shi, to hukuncin muharib ne gare shi, ya cancanci waɗannan hukunce-hukuncen da Allah subhanahu wataala ya faɗa a wannan wajen a cikin Alƙur'ani. Ibn al-Arabi al-Maliki yana alƙali, ya ce shi yana da ƙa'ida, akwai asariku daban a wajensa. Asariku shine mai shiga ana bacci ya ɗauka, da ya ji motsi ya fita a guje. Wannan shine ɓarawo wanda yake shiga hirzi ya sata, wanda ake yankewa hannu. Ya ce amma duk mutumin da aka kawo masa shi ya shiga sata amma da makami, to hukuncin muharib yake masa, kashe shi yake. Domin da an nemi a ƙila kama shi ko wani abu, zai iya kai ta'addancin, harin ta'addanci da wannan makamin. Don haka wannan shine hukunci wato ga wanda suke hiraba. A menene hukuncin? Allah subhanahu wataala ya ce an yuqattalu. Ba duk Alqur'ani ba waɗanda Allah subhanahu wataala ya tsananta hukuncinsu kamar masu hiraba. Aw yusallabu, ko dai a kashe su ko a rataye su. Watan a kashe su anan ba a ce kisa ba kawai, sai aka ce a karkashe su. Wato kaman dai domin an yuqtalu daban, an yuqattalu daban. Wato an ce an yuqattalu kaman ku taron dangi, ku taru a kansu, ku karar da su, irin in kun kashe su ma gawan nasu ma kar ku bar shi.
To shine an yuqattalu, watan a kakkashe su, aw yusallabu, ko a rataye su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a yayyanke hannayensu da kafafunsu tare da sabawa, aw yunfaw min al-ard, ko a kore su a bayan ƙasa. Malamai suka ce wannan hukuncin, wasu suka tafi akan cewa zaɓi ne, watan shugaba, ka san duk abin da ya shafi hudud da sauransu, to akwai si'a a ciki. Shugaba ana ba shi dama. In an ce shugaba, ana nufin sarki ko gwamnati ko hukuma da tana da daman zaɓi cikin waɗannan, sai ta auna ta ga wani irin laifi ne mutanen nan suka yi. Shin laifi ne wanda za a kashe su? Laifi ne wanda za a rataye su, watan kisan ya zama ƙari da azaba? Domin an yi saɓani akan an yi sallabu ɗin nan. Al-Imamu Shafi'i ya ce a'a, ai salb ɗin abin da ake nufi dan su zama darasi ne, dan haka ba za a kashe mutum ta hanyar ratayewa ya ta watan kisa a hankali kenan, ba za a yi mashi ba. Don haka abin da za a yi, za dai a kashe su ne, bayan an kashe su sai a tsire su, an masu sallah ma in musulmi ne, sannan sai a rataye su, a tsire su. Wasu ka ce a'a, hukunci ne daban-daban, shugaba yana da ‘yanci ya zaɓi wanda zai yi. Wasu malamai suka ce a'a, laffu wa nashr ne, domin hiraban matakai huɗu ne. Ko dai mutum ya kai hari ya kashe rai kaɗai amma bai ɗauki dukiya ba, ko ya kai hari ya kashe rai kuma ya ɓarnata dukiya, ko ya ɗauka ko ya ƙona ko ya lalata, ya haɗa biyu dai, ko ya kai hari ya ƙwace dukiya amma bai kisa ba, ko kuma ya kai hari ya firgitar amma ba a samu, bai samu ya yi kisa ko ya tafi da dukiyan al'umma ba. To kowane ɗaya daga cikin waɗannan yana da hukuncinsa cikin waɗancan huɗun. Idan ya kai hari ya zama kisa kaɗai ya yi, bai ɗauki dukiya ba, to hukuncinsa an yi ƙattalu. Idan ya zama ya kai hari ya yi kisa kuma ya ɓarnatar da dukiyan mutane, sawa'un ya sace ne, sawa'un ya sa mata wuta ne, sawa'un ko yaya dai, wato ya kashe rai kuma ya ɓarnatar da dukiya, to shi za a ƙara mashi da salb bayan qatl, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi mu'raniyyin. Idan ya kai hari ya zama a'a, dukiya kadai ya ɗauka bai kisa ba, to tuqatta'u aydihim wa arjuluhum min khilaf, za a fara yanke hannunsa, in ya ƙara yi a yanke kafansa na hagu, in ya ƙara yi a yanke hannunsa na hagu, in ya ƙara yi a yanke kafansa na dama. Misali, in ko da yake da kafa hannun hagu za a fara, da kafan dama, hannun dama, kafan hagu, saboda rahama, kada ya zama baya da har a cikin shi yana azzalumi, addini ya tausaya masa, ya ya kamata a yi masa. Ko da yake zamu zo a cikin ayan sata, shi Abu Hanifa yana ganin a wannan hukuncin ta shafi muharib ne kadai, bata shafi barawo ba. Saboda haka in ya kai ya sata ba za a yi mishi, saboda a wajen Abu Hanifa, sabanin sauran malamai, bai yadda da idan barawo ya sata ya ƙara sata a ƙara yanke wata gabansa ba. Saboda a wajen shi wannan ya zama musla, kuma za a abtala al'umma, kuma ya riga ya zama muntabi akan sata. Saboda haka maimakon haka, in ya ƙara sata bayan satan farko an yanke hannunsa, in ya ƙara sata abin da ya cancanta da shi shine a je a saka yashi, ba ta kai shi gidan gyaran hali, dan ya nuna cewa wannan kila satan ta riga ta zama mishi tabi'a. Dan haka dai shari'a ta rarraba hukunce-hukuncen da za a yi masu gwargwadon kalan laifin da suka yi. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard, ko a kore su daga ƙasa. To anan aw yunfaw min al-ard, malamai sun yi maganganu, domin idan alif da lamin ta uhda ce to ba iskali, watan a kore su daga garin, idan suna wani gari ne a kore su zuwa wani gari daban, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa alhakam. To amma wasu sai suka ce, ah, to aka kore su za su je su ƙara yaɗa barnan kenan a can. Yana nan yana ɓarawo ya gagara, Kuma an kore shi an kai shi wani gari, to shi ma zai je can kuma ya yaɗa barna. Aka ce a'a, idan ba a da gidan kurkuku, domin Abu Hanifa ya ce a'a, maimakon a yi nafiyin shi min al-ardi, a kore shi zuwa wani gari, a me yasa ba za a sa shi a gidan kurkuku a kulle shi ba? Ya zama nufiya min al-ardi kenan, ba ya da yancin kai kawo a bayan ƙasa, domin in ya je wani gari zai ɓata su. Wasu ka ce a'a, abin da yasa za a kore shi wani gari, dan in kaga mutum yana sata a waje, to ya san wajen ne, ko ya san wajen. Ko Filani yanzu da suka addabi jama'a a wurare, daga cikin dalilin su, wata ina nufin Filanin daji masu sata, ba mu ba, ba mu Filanin ba, ai sun san dazuzzukan ne, ko sun san dazuzzukan ne, kowane daji inda suke shiga din sun san shi. To saboda haka idan aka kore su daga nan suka je inda ba su san mutanen wajen ba, ba su san yanayin dazuzzukan da sauransu ba, ana sa ran ya zama dalilin su nemi wani abin yi daban. Kuma wasu dama suna barnan ne saboda kawai an riga an san su, kowa ya riga ya tsane su a cikin society, saboda haka kawai to bari su ci gaba da yi. Amma idan suka koma wani wuri, shi yasa za a ga mutane da yawa sun yi abin kunya a garinsu, ko sun yi sata, ko sun yi zina, ko sun yi dai wani laifi a garinsu. Idan suka sami dama suka tafi wani waje, sai kaga su ne masu sharan masallaci ko zuba ruwa a butan alola. Sun zama mutane nagartattu, kuma dama abin da shari'a take so kenan. Sun gyaru, sun zama mutanen kirki, sun raba tsakanin yanzu ɗinsu da bayansu, tarihinsu ya canza saboda sun canza waje, sun sami daman da za su koma na Allah. Kuma mun ga kissan ma mutumin da ya kashe mutane 99, ko aka gaya mishi ya canza gari, ya canza gari, canza gari shi zai taimake shi wajen ya zama nagartaccen mutum, watan mutumin hadisin Bukhari ɗin nan da dai duk muka san shi. Saboda haka a kore su. Wasu ka ce a'a, au yunfaw min al-ardi, abin da ake nufi, an ce fa a kore su daga bayan ƙasa ne, abin da ake nufi yusallabu, a rataye su ana ganin su, a tsire su ana ganin su, au yunfaw min al-ardi, ko kuma a kashe su a ɓoye su a bayan ƙasa. Shine yunfaw min al-ardi, watan an ɓoye su ba a ganin su a bayan ƙasa. Dan haka wato abin da shari'a ta umarni da shi kenan, ɗayan waɗannan abubuwan ga waɗannan mutanen. Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Wannan saboda suna da wato taɓewa, zai zama musu taɓewa a nan duniya, wannan matakin, wannan dokan, wannan hukuncin da za a ɗaukar masu. Kuma duk da wato kamar yadda na faɗa, Allah subhanahu wataala ya faɗi a doka, kamar yadda muka sani shugabanni ne ke aiwatarwa, amma kamar yadda na ce wato wannan hukuncin ta sha bamban da dukkan sauran hukunci, kamar tana nuna dama an mata tamhidi da wata tamhidi. Min ajli dhalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Ma'ana wake da haƙƙin ramawa? Annasu jami'a, ko kaman wake da haƙƙin ɗaukan mataki? Annasu jami'an ne. Kuma mun faɗi dama tamhidi ne na ayatul hiraba, kaman ayan tana nuna mana almuharib idan ma hukuma bata ɗauki hukunci a kansa ba, to wajibin al'umma ne gaba ɗaya su taron dangi su kare kansu daga ɓarnan irin wannan muharib ɗin, domin idan aka bar shi to kuma fitina za ta yi istishra'i a bayan ƙasa. Illal ladina tabu.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Allah subhanahu wata'ala ya ce sai dai waɗanda suka tuba kafin ku sami ikon kama su, to ku sani Allah mai gafara ne, mai jin ƙai ne. Malamai suka ce wannan yana nuna cewa masu hiraba da da'awan musulunci ake magana, masu cewa su musulmi ne amma suna fashi, suna ta'addanci, Suna kashe al'ummar musulmi, suna cutar da su. To masu wannan, domin inda kafirai ne ba za a ce min qabli an taqdiru alaihim ba, domin shi kafiri ko min ba'di an taqdiru alaihim idan ya tuba, tubansa karɓaɓɓiya ce. Ko shi kafiri ko bayan an kama shi, misali abokin yaƙi, ko bayan an kama shi in ya tuba ya musulunta, ai tubansa za ta karɓu ko? To saboda haka illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, to ana nufin cewa masu hiraba suna da'awan musulunci. To amma kuma wannan ba yana nufin cewa haƙƙin jama'an da ya shiga hannunsu sun tafi da shi ba kenan. Fa'lamu anna Allah ghafurur rahim, wannan hukuncin Allah ne. Allah subhanahu wataala ya yafi masu saboda sun tuba. To amma haƙƙin jama'a da ke wuyansu dole su bayar da shi. Idan sun ɗauki kuɗin mutane, ba zai je ya ƙwace dukiyar mutane sai ya zo ya ce ya tuba ya tafi da kuɗin kuma ba zai dawo da shi ba. A'a, dole ya dawo da abin da ya ƙwace, dole ya dawo da abin da ya ɗauka idan dukiya ne. A fa'alamu anna Allah ghafurur rahim, to ku sani Allah subhanahu wataala mai gafara ne mai jin kai. Wannan wajen yana tabbatar mana da cewa mafi kyan mataki ga masu irin wannan banditry da sauransu shine a ba su dama bayan wannan hukunci a ɗauki mataki mai ƙarfi, an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi. Amma kar a rufe masu ƙofan tuba, kar a rufe masu ƙofan neman sulhu ko neman a yafe masu. Wanda suka tuba suke neman sulhu, to a yi masu. Wanda suka nemi gafara, a buɗe masu ƙofan shi, domin ita rufe ƙofan tuba ƙara ruruta wutar fitina ce. Ko idan mutum ya san cewa to ai ba ya da wata hanya da zai tuba a karɓi tubansa, to shikenan an ba shi dama, shikenan to ya je ya rayu cikin wannan abin da yake yi. Amma in ya zama matukan akwai wannan ƙofar cewa komin abin da ya yi idan ya zo ya tuba za a yafe masa. To kuma wannan ‘yan uwa, a duk da hukuma ita ce take wakiltar al'umma, amma matsala ce ta al'umma. Domin idan aka kashe wa mutum baba ko ɗa ko iyali, to ko da hukuma ta ce ta yafe, idan shi bai yafe ba, ba a cire wannan damuwan a zuciyansa ba, to akwai sauran matsala. Akwai sauran matsala. Saboda haka ba wai kawai za a ce ne waɗannan mutanen ga su 'yan ta'adda ne, mun gan su jiya su suka zo suka kawo ta'adda, suka yi fasikanci da 'ya'yanmu, suka kashe na kashewa, suka yi duk abin da za su yi na ɓarna. Sannan kuma bayan wata ɗaya wata biyu sai mu gansu sun sami gata, ana ba su kula saboda sun ce sun tuba. Kila ma har sun shiga wurin da mu da aka yi wa wannan abin ba mu da gatan shiga wannan wajen. To dole a yi gyara a wannan hanyar tuba ɗin. Tuba a haka, watan koda ya tuba irin wannan tuban, ba a kashe wutar fitina ba. Ba za a kashe wutar fitina ba har sai an sami sulhu, an sami cire wannan daginan a zuciyan wanda aka yi wa barna. Don haka daidai lokacin da ake tunanin a kyautatawa, a kula da wanda ya barna don a gyara shi, a ƙara mai da shi reintegration, a mai da shi cikin al'umma, to kuma a daidai wannan lokacin al'ummar da yawa abin take buƙatar ita ma kula na musamman, a nuna mata an damu da damuwanta, abin da ya mata nan ana jin shi a jiki, a jawo ta kusa da shi, ta zo ita da kanta, watan ta yafe mashi, ta ce eh wannan abin shi kenan ya wuce. Kuma abin sha'awa ‘yan uwa, duka namazij na afuwa mafi girma a tarihin ɗan adam, da yawa daga cikinsu, ba za a ce duka ba, da yawa daga cikinsu, dan namuzaj na afuwa mafi girma shine na ranar fatu makkata, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi wa mutanen Makka, ko kuka yi mana kaza, ko kuka yi mana kaza, ko kuka yi mana kaza, to me kuke zaton zan maku yanzu? Yace to ku je, an yafe muku, sallallahu alaihi wa sallam. To amma a tarihul qarib a nan Afirka, African da ake ganin muhammadiyun, ba mu da Muna rayuwa ana zagin mu, ana ganin mu kamar dabbobi da sauransu. To amma kissoshi na afuwa mafi burgewa a tarihin ɗan adam duka a ƙasan mu ɗin nan na Afirka suka faru. Saboda wannan yana nufin cewa waɗannan mutanen masu ta'addanci har yanzu akwai dama idan an yi amfani da jagororin al'umma, sarakuna, dagatai, malamai, shugabannin al'umma, su zo su zauna su tare da su da masu laifin da suke ganin sun tuba ɗin, su yafe wa juna, a cire bagina a zuciya. To in aka sami wannan shine ainihin hanyar da za a sami cikakken reintegration. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. To wannan ayar tana da bayani mai ɗan tsawo, ina ganin za mu haƙura saboda lokaci. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku nemi riƙo da wasila zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ku yi jihadi a cikin ɗaukaka kalmar Allah ko kwa zama masu tsira. Insha Allah gobe za mu tashi daga wannan ayar in Allah ya yarda. Wannan yana tambaya cewa ai kira wa mata na wannan zamanin da su rage zafin kishi. Da zaran miji ya fara neman aure sai kaga zaman lafiya ya ƙare a gidan shi. Kuma gashi muna da matan da suke buƙatan auren a ƙasar mu. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. A nan kam gaskiya mata suna da matsala ƙwarai da gaske, suna buƙatan, wato wannan baya daga cikin tarbiyyar musulunci kuma baya daga cikin haƙƙinsu. Haƙƙinsu shine kawai miji ya kyautata musu, ya ba su duk haƙƙoƙinsu, amma baya daga cikin haƙƙinsu zai ƙara aure ko ba zai ƙara aure ba, ya zai yi, wannan ba haƙƙinsu ba ne. Haƙƙinsa ne, haƙƙinsu shine ya masu adalci. Da haka ya kamata su daina shiga. Kuma kamar yadda nake yawan faɗi, waɗannan matan in ka bincika sai ka ga ba lahiransa ta dame su ba. Saboda inda za a ce masu yana neman matan banza, Allah ya kyauta, a waje, ba za su tada hankali kamar yadda in aka ce zai shigo masu da mata cikin gidan ba. Sun fi zaɓen ya je ya yi ɓarnan da zai yi a waje, ya fi masu sauƙi akan ya shigo masu da abokiyar zama cikin gida. Kaga ma'ana ba lahirarsa da Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran, ai haka kuma al'aks, su ma matan ya kamata su zama masu kiyaye wa mazan su lahiransu. Saboda haka dai wannan bayyanannen abu ne gaskiya, yana cikin abubuwan ban mamaki. Kuma da yawa daga cikin matan sai ka samu su ma irin gidan da suka fito kenan, abin da ba su so a yi masu, kila su ma gidan polygamy din suka fito, kila ma mamar su ba ita ce ta farko ba, ma'ana da ba din wata ta ɗaga kafa ba, da ba a same su a wannan gidan ba. Amma kuma duk da haka dai sai su ya zama dalilin fitina da sauransu. Gaskiya yana daga cikin abin da ba abin yabawa ba ne a cikin abin da yake faruwa cikin al'ummar mu, kuma ya wajaba a iyaye su tarbiyyanci 'ya'yansu akan wato a kwantar da irin wannan kalan. Tun lokacin da za ka yi ma 'ya aure ka gaya mata to in dai za a ji su akan komai, kada ta yadda ta bari a ji su da mijinta akan cewa wai zai ƙara aure. Ta san matsayinka a bayyane, kai a matsayinka na uba, cewan wannan baya cikin abin da ka yadda ka bari ya zo kunninka cewan wai dan zai ƙara aure ake jin su. Wannan haƙƙinsa ne, haƙƙinsa ne shi kaɗai, kuma matuƙan ya waffara mata dukkan abin da addini ya umarni a waffarawa iyali na haƙoƙinsu. Amma kuma shi ma kar ya yadda garin neman ƙara aure ya takura wa wasu haƙoƙinta. Tana zaune a gidanta ya fara cewa sai an raba wannan gidan, ya raba, ko tana ɗakinta ciki da falo ya ce zai toshe falon ya buɗe wani ɗaki ta wani waje ya kawo amarya. To wannan gaskiya ba adalci ba ne. Ko tana da kicin ɗinta ita kaɗai ya ce ta gyara, za a kawo wata su fara amfani da shi tare su biyu. A'a, ya bari kar ya ƙara aure sai zai iya samar wa amaryan da ita ma ta nata ba tare da ya takura wa uwar gidan a nata ba. Wannan shine sunna, shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine aikatawan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka shi yasa malamai suke cewa har shine dai kawai ya zama har hanya Kana da yanci zaka ƙara aure, ina yadda, to amma ban yadda mu riƙa sharing wajen parking, ko a'a mu riƙa sharing hanyar kitchen, watan kowa ta zama gidanta ko a apartment ɗinta daban, ba mu tarayya cikin wani abu. Wannan duka mata tana da haƙƙi ta ce wa miji da zai ƙaro aure ba ta yadda da wannan ba a mazhaban Malikiya. Allah ya taimake. A wannan yana tambaya menene sahihancin addu'ar da ke kafin Fatiha kuma ya ake yin ta. Ai mun yi magana jiya ko cewa ta inganta hadisi muttafaqun alaihi, amma malaman Malikiya, Imam Malik bai yadda da yi ba. Mun yi bayani, yana da akwal ɗinsa da dalilinsa, kuma kamar yadda muka ce amal shine hujjansa mafi girma. To don haka matsala ce ta saɓani, in ka yi ba laifi ba ne, in baka yi ba ba laifi ba ne. A ya ake yin ta? To riwayan ta mafi inganci shi ita ce Allahumma ba'id baini wa baina khataaya ko kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi, Allahumma naqqini min al khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsil khataaya bil ma'i wal thalji wal bardi. Shine mafi inganci, amma akwai wasu riwayoyin. Wannan ya ce mutum da ya rasu ya bar ya mace guda ɗaya, za ta iya mallakar duka abin da ya bari gaba ɗaya? A'a, ba za ta mallaki abin da ya bari ba, ita gadon ta dai rabi ne. Kuma ya ce mutum ne ya tafi wata ƙasa inda a wato ragowar dukiyan idan babu, kamar yadda muka sani magada daban-daban daban har a kai maulan na'ama, idan babu, ko maulan ni'ima, idan babu zai koma baitul mali. Wannan mutum ne ko kuma alwasiyatul wajiba a mazhaban da suke amfani da shi. Mutum ne ya tafi wata ƙasa wanda babu masallacin juma'a kusa da su, masallacin ya kai kilomita 65. Ai shi kenan, shi kuma ba sallan juma'a a kansa har sai ya sami jama'ar da take sallan juma'a. Wani ya ce zai iya tasbihi yana bin liman sallan tahajjud. Saboda me zai tasbihin? Abin da ya fi dacewa ya saurara. Sai dai a wurin da ake wai ya haɗiye miyau a bakinsa, to ai ba zai iya kare kansa daga haɗiye miyau ba, yana tambayan wai azumin shi zai kare? Ba zai kare ba. Idan da kaman kaki ne ya fito da shi sai ya mai da shi da gangar, to wannan daban. Amma miyau abu ne da la yuhtarazu minhu adatan. Wani ya ce idan ka zo ana sallan janaza kuma an riga an yi kabbara uku, me za ka yi? Za ka bi kai ma kai kabbarori huɗu, ko dai ka yi uku a jere kamar a wani ƙauli, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka jira liman yayi na huɗu sai ku yi tare, ko kuma ka yi kabbara ka ci gaba da bi yadda ya kamata, in liman ya idar sai ka ƙarasa ragowar kuma kai kabbarori huɗu sai ka yi sallama. Duka an faɗa. Wannan yana tambayan menene halaccin forex trading da cryptocurrency. Da cryptocurrency dai ai mun yi magana a baya akan shi da sauƙi, amma forex yana nufin kaman surf kenan ai ko? Wannan shi ma an yi magana a kansa. Ya halatta. Shi ma crypto din in dai hukumar kasan ta yadda shi kenan ya halatta. Matsala ce shi sharuɗansa kuɗi, kuɗi. Kawai me ake kira kuɗi? Me ake kira kuɗi? Abin da mai bayarwa da mai karɓa suka yadda kuɗi ne. Da mai bayarwa da mai karɓa sun yadda wannan abin kuɗi ne. Sannan hukuma ta ƙasa ta wannan ƙasar da suke tana da wato doka ta yadda wannan abin kuɗi ne. Ma'ana abin da ya sa haka, idan an sami niza tsakaninsu, an sami jayayya tsakaninsu, to akwai inda za a komawa a yi hukunci. To sannan a maganar samaniya da rashin shi da ayin da sauransu, wannan duka matsaloli ne wanda suke a matsaloli da malamai sun yi magana, watan ba sharaɗi ba ne. So mafi girman sharaɗi dai su ne waɗannan kawai. Mai bayarwa da mai karɓa sun yarda wannan abin kuɗi ne, kuma sun san kiman shi, kimansa sananne ne. Kuma sannan Akwai wata hukuma wacce take kamar a ce regulatory body kenan, wadda ita kuma take lura da za ta ce okay, to idan wani abu ya faru, to shine duk matukan kamar misali kamar mu ce yanzu CBN ta Nigeria ta yadda da cryptocurrency a Nigeria, to shikenan ya zama kuɗi. Misali ne. Wannan gaisuwa ce, muna amsa, Allah ya saka da alkhairi. To wannan ya tambaya me ingancin hadisin man qala ana falaysa huwa. Gaskiya ban sani ba. A ban sani ba gaskiya. A ban zaton ya inganta. Ina ganin kawai wannan hadisin kirkirarre ne, baya da asali, kamar maudu'i ne, ma'ana ƙarya ne. A wannan ya ce ya halatta ɗa ya yi wa mahaifansa saukan Alƙur'ani da niyyar Allah ya kai wa mahaifansa ladan? Ni zai hada? Waladun salihun ya du'u lahu, shin kan ba karatun Alƙur'ani ba sashin wannan ba ne? Saboda babu laifi, babu laifi. In ma ya karatu ko bai ce Allah ya kai wa mahaifansa ladan ba, ko bai faɗa ba ma, Allah sai ya kai wa mahaifansa ladan. Saboda shi sashin kyawawan aikin mahaifansa ne. Wani ya tambaya sujudu shukri ana kallon gabas ne ko ina? To kauli mafi rinjaye shine ana kallon gabas ne. Wani ya tambayan hukuncin abortion ga ma'aurata addinin musulunci. Ya danganta. Idan ya zama lalura zai sa a zubar. Menene lalura? Misali kila akwai ɗa rayayye, wannan na cikin ya zama haɗari ga wanda yake raye ɗin, kuma likita amintacce musulmi amintacce ya tabbatar da haka, cewa wannan na cikin zai iya zama haɗari ga na raye ɗin, ko haɗari ga ita mahaifiyar, cewa wannan ɗan ba zai iya zama ba kuma zai iya zama haɗari mai ƙarfi ga rayuwanta ko makamancin wannan, wato dai wani haɗari a babin lalura. To shari'a ta yadda a rasar da wanda bai zama ɗan adam ba saboda tsirar da ɗan adam rayayye. Amma in ba haka ba, kawai saboda samun wuri ko za su tafi karatu ko za su tafi ƙasan waje ko wani dalili dai, ko tana aiki ko makamancin wannan, wasu dalilai dai wanda shari'a ba abin lura ba ne a shari'a. Kamar a ce ma'aikatansu in an same ta da ciki za a kore ta misali, kaga wannan ba lalura ce mutabara a shari'a ba. Shari'a ba ta kallon irin wannan lalura. Ko a ce a za ta tafi karatu ne za ta wahala in ta je can, ba aboki ba mai kula mata da ɗa, wannan ma ba lalura ce da shari'a take kallo ba. In an ce lalura shine abin da ya shafi kamar rasa rayuwa ko yin rayuwan cikin tsananin mashakka, cikin tsananin wahala. Waɗannan abubuwan su ne shari'a takan kalla. Wannan shi ma dai saƙon gaisuwa ne, ya ce daga wasu bayin Allah daga Hadeja, kuma yana baran addu'a shi ma, mu ma muna barar tasu. Wannan ya ce wai menene hukuncin mutumin da yana sana mahaifinsa yana ciyar da shi da haram ne, amma ya ci gaba da amfani da abin da mahaifin nasa yake bashi? Gaskiya ina bashi shawara ya yi hankali da irin wannan maganar. Gaskiya ya yi hankali da irin wannan maganar. Ni ba zan iya ba da amsar wannan tambayar ba sai in ina da yaƙini a kanta. Amma cewa mahaifinka daga haram yake ciyar da kai ko da sauransu irin waɗannan, ya kamata ka yi taka, mutum ya yi hankali da kalmar faɗin wannan idan ba yana da yaƙini akan wannan ba ne. Mahaifa lamarinsu yana da girma ƙwarai, saboda haka ai taka tsantsan cikin kalmomin da za a riƙa faɗi a kansu. Yaƙini shine misali ya san kila ɗan fashi ne, wal iyazu billah, ko ya san ɗan ta'adda ne irin waɗancan da suke satan kuɗin mutane suna, to kaga wannan shi ake ce mai yaƙini akan cewa ya san. Ko a'a sana'arsa a harkan sai da giya ne, kuma shine kaɗai source ɗinsa na abinci. To irin waɗannan duka a bayyanannu ne, yake ne. Wannan ma neman addu'a ne. To mu ma duk muna neman nasu dai, Allah ya amsa mana.
Wannan ya ce ya kamata mutum ya gina rijiya, ya zama ladan ya kai ga iyayensa sosai. Abin da ya dace ne ma fa, ba wai ya halatta ba ne. Abin da ya kamata ne a yawaita. Wallahi al'umma, jiya kwanakin nan ana ta yada wani bidiyo ko na wani ƙauye a Kano, wani ƙunshi ne ko ƙunshi ko ƙunshi ne ko mai kunci ko wanda tsawon lokaci ba su da rijiya. In har abin da mutumin ya faɗa shine abin da aka haka aka sami rijiyan, abin kunya ne ga dukkan al'ummanmu, ga dukkan al'ummanmu abin kunya ne. Domin in dai har yana maganan wai ko gaba 30 da wani abu, to gaskiya wato a ƙasanmu alhamdulillah akwai masu aikin alkhairi, akwai masu aikin alkhairi, sun cancanci a yaba musu, suna ƙoƙari ƙwarai. Kuma da yawa daga cikin su zaka samu 'yan kasuwa ne ma, wato neman kuɗin su suke yi ta hanyar sana'a, ba wai wani. Amma in kaga abubuwan da suke yi na alkhairi ga al'umma, ga communities ɗinsu da sauran al'umma, sai ka ji kunya kai kanka. A mutane da yawa wato waɗanda ni na sani, waɗanda za su ce ai kai ka sa mu muke yi ko dalilin maganar ka muke yi, abin da suke yi, sai in ji kunya sosai, saboda irin ina sai in gani ina fatan ya zan yi in zama kaman su, saboda irin himman su da ƙoƙarin su. Akwai masu wannan, amma fa muna buƙatan ƙarawa gaskiya. A ce wai a cikin al'ummar mu har yanzu ana maganan wasu al'umma ba su da ruwan da za su sha, rijiyan da za su sha ruwa, sun yi shekara 20, 30, sai sun yi tafiyan kilomita 10, 10 kafin su samo ruwan da za su yi amfani da shi da sauran makamantan wannan. Gaskiya ko dan wannan ba za mu yi mamaki ba idan Allah na jarabtan mu da jarabawa mabambanta. Ya kamata lallai mu ƙara ƙoƙari wajen mika. Ina yawan faɗin wannan, lokaci ya ƙure ya tafi. Ina yawan faɗi, ina fatan wata rana mu sami dama. Wato yana da cikin abin da na ɗan zauna cikin Larabawa, kuma yanzu ina zaune a ƙasan, an haife na taso a ƙasan Afirka. Wato daga cikin abin da na amfana da shi a rayuwa shine na gane bambancin addinin Larabawa da addinin mu. Muna da ibada, kula da sallah, kula da azumi, ibada. Su kuma suna da jin kai, suna da jin kai. Za ka ga mutum ba su kai mu ba wajen yawaita ibada, amma wajen infaki, wajen bayarwa, mutum ya ba da. Ni na san mutane ba ɗaya ba, ba biyu ba, multimillionaires wanda suka fita daga dukkan abin da suke da shi dan Allah. Mutum ya bayar da kaso mafi girma na dukiyansa, ga yanan. Mutum ya zo ya gina estate gida 100 kaza, ya ce ga yanan a nemo matasa wanda suka gama jami'a duk a basu su shiga su zauna. Mutum ya zo ya gina rijiyoyi dubbai dubbai, kaga gari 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 fa, ba wai unguwa ko gari guda duka kawai wakafi ne. Ga ta nan mutane ne suka gina suka bayar dan Allah. In za ba da abin da na sani da yaƙini na irin waɗannan misalan, wallahi zan wuce awa 1 ina faɗin su. To su suna da ƙoƙari a wannan janibin. To kuma ya kamata mu ma mu koya, ya kamata al'ummar mu mu ma mu ƙara ƙoƙari wajen jin ƙai da taimakon ƴan uwanmu. Irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, ya kamata a ce ko a labari ma bai kamata a ce yana kusa da mu a cikin labari ba. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.